Zan so a gurguje in tunatar da mu cewa duk wani abu da ɗan siyasa yake nema ko wani bawan Allah yake nema, to tabbas in ka ga ya samu, dama Allah ya kaddara masa. In kuma ka ga bai samu ba, to Allah bai kaddara masa samu ba. Bara in yi a gurguje in ba da misali guda biyu zuwa uku. Na farko, a nan Kano an yi lokacin Rimi wanda aka, Allah ya ji kansa da rahama, aka sami rashin jituwa da mataimakinsa Alhaji Bibi Faruk, shi ma Allah ya ji kansa da rahama. A lokacin da Rimin ya aka rantsar da shi, ya ɗauko wani bawan Allah daga Ɗanbatta, wato makarantar koyar da aikin noma, wato Alhaji Abdu Dawakin Tofa, ya ba shi kwamishina na noma. Sannan bayan an samu wannan ɗan tangarɗar da na ambata daga farko tsakanin Rimin da Bibi Faruk, duka Allah ya ji kansu da rahama, sai aka ɗauko shi wannan bawan Allah aka ba shi ainihin matsayin mataimakin gwamna. Da Rimin aka samu matsala ya bar PRP ya koma NPP. To a wannan lokacin in ka bar jam'iyya, to kana barin kujerar ne. Sai gashi an rantsar da ainihin Alhaji Abdu Dawakin Tofa a matsayin gwamna. So wannan bawan Allah, in ka tsaya ka duba, shi bai takara ba, shi bai hau duro ba, shi bai nema ba, amma Allah ya rubuta masa. To nan kusa kuma za ka ga akwai bawan Allah da yana kurkuku, aka fito da shi, aka wanke shi, aka yafe masa, aka tsaye da shi takarar shugaban ƙasa, kuma ya shekara 8 yana yi. Kaga ashe duk irin waɗannan abubuwan 'yan siyasa ya kamata su dinga la'akari da shi don su san cewa Allah ne mai yi. A nan kuma Kano an samu bawan Allah da ya shekara 4 yana gwamna, aka zo aka yi zaɓe ya faɗi, ya haƙura, ya jure, ya mubaya'a. Bayan shekara 8 da barin kujerar, Allah ya sake dawo da shi sakamakon wannan ainihin haƙuri da yi da juriya da yi. Saboda haka idan 'yan siyasa suna tuna irin waɗannan, to babu abin da zai sa kuma a yi ta faɗace-faɗace, a yi ta zage-zage, a yi ta baƙaƙen maganganu, a yi ta wannan shige da fice zuwa wannan jam'iyyar a koma zuwa wancan jam'iyyar. Wannan zai tada hankalinsu domin ba su tsaya sun yi karatun na ta nutsu ba. To irin waɗannan su ne nake ganin ya kamata a tunasar da mutane, musamman masu neman takara, cewa tabbas in ka yi takarar ka samu, Allah ya rubuta maka. In ka yi takarar baka samu ba, to haka Allah ya kaddara maka. Don aka yarda da cewa Allah ne mai yi, to za ka ga an tsaftace ainihin yanayin yadda muke yin siyasar a yanzu. Yanzu kamar a misali, maganar da kai na ana fita daga wannan jam'iyya a koma wannan jam'iyya, ai kamar tarihi ne ke maimaita kansa. A shekara ta 2014, ai gwamnoni 21 ne suka ce sun amince da Jonathan ya takara. Daga lokacin da suka ɗauki wannan matakin, ina tabbatar maka bai fi wata 5, 6, 7 ba aka yi zaɓe. To ashe dan yanzu an samu waɗansu gwamnoni su ma sun ce sun amince da cewa shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu bai ci gaba, kaga ba sabon abu ne. To amma abin da ya kamata a yi shine a yi la'akari da me ya faru a wancan lokacin. Tun da canjin ya zo, ai kaga duk wannan cewa mun amince shi muka tsayar da shi za mu yi, ai kaga bai tasiri ba. Ana ji ana gani aka samu cewa wannan Janar Buhari ya samu dama, ya yi nasara kuma ya zama shugaban ƙasa na shekara 8. Shi kansa idan ka duba tarihinsa, lokacin da aka ce za a mai da Najeriya ƙarƙashin mulkin farar hula, cewa shi ba zai goyi bayan haka ba, kuma ba zai aiki da su ba. Yana da makami na chairman na PTF a wannan lokacin. Ya sauka ya ce ba zai aiki da 'yan siyasa ba. Amma bayan shekara 4 da yake Allah ya rubuta masa, ya dawo sai da ya shekara 12 yana neman wannan kujera. A shekara ta 13 Allah ya bashi. To saboda haka na ɗan yi wannan wato shimfiɗa ne don in tunasar da 'yan siyasa cewa maganganunku, take-takenku, shige da ficenku ba shi ne yake bayar ba, Allah ne. To amma abin da ake so gabawa, in ka nema ka samu, to ka gode Allah kuma ka kula da jama'a. Idan kuma ka nema baka samu ba, to ka gode wa Allah ka kuma jira lokacin, wataƙila lokacin ka ne bai ba, kuma idan lokacin yayi za ka samu.
Shekara 2 da fara shugabancin ainihin shi mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu da kuma gwamnoni a jihohi 36 da muke da su. To wani lokaci ne wato mai ban tsoro da ban sha'awa. Mai ban tsoronsa, kowa ya shiga wani yanayi. Kowa ya shiga wani yanayi, duk wanda ka gani yana damuwarsa. Me ko ban sha'awarsa shine ana jarraba ɗan Najeriya a ga wato ya ƙarfin haƙurinsa yake. Idan aka yi haƙuri da yanayin, to abin da za a samu nan gaba zai zama alheri. Idan kuma aka bijire, to sai ba za a fita ba tun da lokacin fitar bai ba, sannan kuma za a ci gaba da zama cikin yanayi na ƙunci ɗin yadda za ka ga daga ƙarshe abubuwa ba su yi wa mutane kyau ba. Yanzu a misali, talaka ya samu kansa a wani yanayi da bai taɓa tunanin zai samu ba. Me yanayin shine ƙunci da rashin ainihin abin yi da kuma rashin wadatar biya wa kansa buƙatunsa da na iyalinsa. To su kuma 'yan siyasa sun an jarabe su da rashin nutsuwa da rashin kwanciyar hankali da damuwa da abin da zai zo gobe ba abin da suke kai yau ba. Da yanzu za ka ga da yawa a wannan lokacin, a wannan yanayi da muke ciki na shekara 2, mafi yawancin 'yan siyasar damuwarsu tenuwa. Tenuwa ta kusan ƙarewa, ina so in maimaita, an kuma ba zai maimaitu ba, to ina so in samu wani abin da za a ci. To lokacin da duk mutane suka bazama wajen tashin hankalin da suke fuskanta a lokacin, to sai ka ga ƙasar ba ta sami ainihin wato alƙibla na gari ba. Sannan kuma tsarin ka fita daga nan ka koma can a siyasa ba laifi ba ne, saboda duk inda kake zaton biyan buƙatar ka take, to nan ya kamata ka tafi. To amma idan an tashi tafiyar, ya kamata a tuna waɗanda su kuma ake tare da su, ya makomarsu za ta kasance. Da yawa wanda suke tafiya ɗin buƙatar su ce take kai su, in ya so kuma daga baya su ja wato magoya baya a tafi can ɗin. Kuma in aka yi rashin sa'a sai kaga an samu cewa su da suka ja mutane zuwa can ɗin buƙatar su bata biya ba, sannan kuma waɗanda suka ja ɗin su ma buƙatar su bata biya ba. To a irin wannan ne ya kamata a ce an tsaya an yi karatun ta nutsu. Me zai kai ni can ɗin? Me yasa zan bar nan? Wanda abin da zai kai ni can ɗin ne na rasa shi a nan, ko a'a ba zai yiwu ba ne in iya kawo canji, don haka zan koma can. To amma idan tafiyar shine zan tafi ne saboda biya buƙata ta ba ta biya ba a nan, ina sa rai za ta biya a can. To a nan kaga an samu matsala, ƙarshen lamarin zai zama inna lillahi inna ilaihi raji'un. Saboda haka ni ina kira ga ainihin 'yan siyasa, musamman waɗanda suke so su takara da waɗanda suke so su tsaye da ɗan takara, cewa su ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah baki ɗaya. Ya kasance duk abin da muke yi ɗin kamata a ce muna yi ne don al'umma, kuma don ci gaban al'umma, don kuma yaye wa al'umma wannan matsayi da suke ciki na ƙunci da damuwa da rashin tsaro da abubuwan da suke ainihin fuskantar mu